أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka yi alƙawari, yan uwa, dai ana bibi da mu, insha Allah ta'ala za mu magana akan yadda ake haɗa maganin wato masturbation ko istimna'i ko zinar hannu ko nikahil yadi da izinin Allah a wannan cibiya tamu ko da wato wannan channel mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Sakamakon mutane suna yawan cewa, "Malam, da Allah a taimaka mana a gaya mana yadda za a haɗa maganin na istimna'i," maza ko mata, in Allah yadda inda suka yi amfani da wannan maganin za su samu nasara da izinin Allah. Abubuwan da suke, wasu abubuwan suna da wahalar samu, wasu abubuwan kuma ba su da wahalar samu. Da haka ga wanda yake buƙatar haɗaɗɗe za a iya haɗa masa, kuma duk inda yake ƙofa abu take za a iya tura masa. Ga wanda kuma za su iya haɗawa, la ba wata matsala, insha Allah ta'ala za su nemi wa'annan abubuwan su je su haɗa, kuma in Allah ya yarda zai masa amfani kamar yadda muke haɗa namu haka muka yi bayani. Sai dai in kaga bai maka ba, to baka haɗa shi daidai ba, ko kuma baka ba da, baka yi abun da ya kamata ba na ma'auni. An gaya maka ka yi amfani da kaza gwargwadon kaza, ka yi amfani da ƙasa da haka, kaga ba lallai ba ne maka abin da ake buƙata. Saboda harka ce ta ilimi, kuma harka ce ta lafiya, kuma ba a wasa da lafiya. Wato abubuwa ne muka kawo, abubuwa guda 15 za a nema, kuma dole sai an neme su gaskiya ga baki ɗaya. Da haka a yi ƙoƙari a samu takarda da biro a saurara tsaf a kwafa, kuma don Allah wanda in mutum ka ji abokinka ko ƙawarki ko kuma wani, a taimaka masa, saboda wannan jihadi ne, yaƙi ne, saboda wannan abu kusan 95% maza da mata suna fama da wannan matsala. Sakamakon wasu abubuwan mu muke janyo wa kanmu, Allah ya kare mu, wato abin da ya shafi yawan kallace-kallace da kuma yanayin kalar a cimar da ake ci barkatai, duk suna sa mutum dole sha'awarsa ta motsa, saboda mutum ba dutse ba ne. Ga kuma yanayi na rayuwa kowa riga ya sani, da kuma yanayi na abin da ya shafi auratayyar mu, ana son aure amma al'adu da sauransu duk ya riga ya shiga ya yi katutu, ana samun dai matsaloli can da can. Allah dai ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wato abu na farko, za a samu garin habba cokali 20. Ka samu 'ya'yan habba ka niƙa ko ka daka ko ki daka da kanki, ɗebi cokali 20. Yawwa, sai a samu garin kammun shi ma cokali 20. Sai a samu garin tafarnuwa cokali 15. Sai a samu garin fastak cokali 20. Sai a samu garin ful sudani cokali 20. Sai a samu garin ƙusul hindil bahari cokali 20. Sai na bakwai a samu garin kusbara cokali 10. Sai na takwas a samu garin girfa cokali 20. A samu 'yar Algeria domin ta fi zafi sosai. Sai na tara a samu garin yansun cokali 20. Shi ma duk waɗannan kayan na waje ne. Sai a samu garin na 10 a samu garin jozi ɗibbi cokali 20. Sai na 11 a samu garin ikilul bahar, wato ikilul bahar, shi ma cokali 20. Sai a samu garin wato sweet almond oil, wato seed ɗin nasa za a samu a niƙa a ɗebi shi ma cokali 15. Sai garin kanumfari cokali 10. Sai garin jirjir cokali 25. Sai zuma lita 2. Wayannan 'yan uwa masu albarka, abubuwan da muka lissafo, abubuwa guda 14, in an haɗa da zuma abubuwa guda 15, su za a samu. Idan aka samu wayannan, a daka su ko a niƙa su. Idan niƙa ne, ka tabbata an yi a gabanka, kar a haɗa maka da wani abu. Idan ke ce, in mace ne ita ma tabbata an yi a gabanta, saboda a blender ba zai yi ba gaskiya, akwai abubuwa masu ƙarfi, dole sai dai a inji. Idan aka samu wa'innan abubuwan, Sai a samu zuma. Idan aka samu zuma, sai a ɗebi wannan garin magani, saboda wannan lita 2n waɗannan garukan sun masu, sun yi kaɗan, wato sun yi yawa, sai a juye su a ɗan ƙaramin bokiti, sai a ɗebi wannan maganin sai a zuba, a kwaɓa yadda zai zama na cewa za ta haɗe da, wato garin maganin zai haɗe da zumar. Sauran da ya yi saura garin maganin sai a ajiye shi. Idan an shanye wannan zumar, sai a ƙara haɗa irin wannan haɗin. Amma abubuwan da ake buƙata, za a karanta wasu addu'o'i ne. Na farko za a karanta wato ayatu shifa, wato a ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa shifa'un lima fi sudur yakhruju min buduniha sharaban mukhtalifan alwanuhu fi shifa'un linnas wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa idha maridtu fa huwa yashfin qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Za a karanta ƙafa 41. Sannan sai a karanta ayatul kursiyu ƙafa 7, qul huwallahu 7, falaki 7, nasi 7. Sannan sai a karanta ƙarshen baƙara, wato amanar rasul, ƙafa 7. Idan aka tofa wa'innan, sai a kwaɓa shi sosai, sai a riƙa shan cokali wato ɗaɗɗaya sau biyu a rana, ƙaramin cokali, teaspoon ɗaya da safe, ɗaya dare. Bayan an ci abinci za a yi wannan. Abin da ya sa wannan masturbation ɗin, mutane da yawa sukan haɗu da matsala ta ƙwaƙwalwa, wasu kan haɗu da matsala da ta shafi aljanu, domin aljanu suna shafa. Domin lokacin da kake wannan abun, na farko imaninka ya riga ya kauce, wa iyazu billah, ko ya kauce imaninki. Na biyu, shaiɗan zai iya shiga jikinki, wato aljani zai iya shiga jikinki ko jikinka. Sannan kuma in ma asiri ne aka wa mutum, zai iya shiga jikinsa a wannan lokacin, domin ba kowa yake da ƙarfin da zai ce in ya riga ya yi wannan abun zai je ya ɗebi ruwa ya je wanka ba. Ko alwala wani ba zai iya yi ba. Wani ko ya yi wannan abun, ci gaba zai yi da baccinsa, ba zai je ya yi tsarki ba, ya yi alwala ya kwanta don ya samu sauƙin abun. To abu ne sai ya ga mutum ya ɗau shekaru da yawa yana fama da wannan matsala, bai sani ba, ya ta shaye-shayen magunguna, bai san wannan abun ba, saboda yana da alamomi da yawa barkatai wanda ba kowa ya sani ba. Wani lokacin zai zo da alamar yawan ciwon ƙirji, wani lokacin yawan ciwon ciki, wani lokacin in mutum ya yi fitsari ya ga farin ruwa ko bayan gida ya ɗauka sanyi ne. Wani lokacin yakan zo da yawan ciwon kai, wani lokacin yawan razana, mutum ya ɗauka kamar abin da ya shafi aljanu ne. Wani lokacin musamman yana da rashin jituwa da mutane, ya ɗauka kamar jifarsa aka yi ko jifarta aka yi. Wani lokaci yakan zo da yawan ciwon kai na ɓarin kai, kaga ɓarin kan mutum yana ciwo, ya ɗauka kamar malaria ko typhoid ne. Wani lokacin yakan zo da yawan abin da ya shafi wato yawan zafin cikin naman ƙafar mutum. Mutum ya riƙa cikin ƙafarsa ya riƙa jin zafi, ko abin da ya shafi wato ƙasan ƙafarsa ko gwiwoyinsa. To duk waɗannan abubuwan, wannan istimna'i yana haddasa wannan. Wanda in ba Allah ya sa ka samu wanda ya san abun ba, sai ka ta shaye-shayen magunguna ba ka fahimci ina aka dosa ba. Dan muna samun irin wannan ƙalubale, ga mutum zai karɓi magani ya tattaraddade, shi ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa a ina, ya karɓa a ina, ya kashe kuɗaɗe bai wannan ba. To wani lokacin mutane suna da wani abu ƙwaya ɗaya, ba sa tsayawa su tantance ina za su karɓi abu, kuma sannan ba sa bin dokar magani. Kaga mutum ya karɓi magani, an ce masa zai sha magani kaza, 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 kaga yana wasa da magani. Wannan dai maganin da wannan haɗin za a sha shi tsawon wata 3 zuwa wata 6. Wata 3 zuwa wata 6 ne. Ni maganina yana da ƙa'ida saboda research nake yi, in yi bayani, in yi summarizing ɗin abun, sannan in zo in yi bayani a kai. Don me? Don a gudu tare a tsira tare. Ba da ka nake ba, don ko kira na kai a waya ko ta WhatsApp ko ta YouTube ɗin ko Instagram ko Facebook ko mene ne, ba yadda zan yi kawai in ɗau magani in baka. Tun takurarka dole sai na maka tambayoyi don in san kalar maganin da zan haɗa maka. Misali, wannan matsala da Allah ya jarrabi wasu daga cikin 'yan uwa maza da mata. Misali ina yi, Kina yi, yana yi, tana yi, suna yi. Kun ga duk kalma ɗaya ce, wato masturbation, wato istimna'i. Amma me abin da ya haddasa miki bai zama lallai ya haddasa min ba, ko ya haddasa wa wancan, ko ya haddasa maka. Da haka maganin da za a haɗa muku da bambanci. Za ku ga waɗanda suka sani za ku ga ina tambaya, kana da aure ko kina da aure? Idan namiji na da aure, akwai sinadaran da suke taimakawa namiji wajen saduwa da iyali, sun riga sun tafi. Da haka za mu haɗa masa irin waɗannan domin martabarsa ta dawo yadda ya kamata. Idan mace ce, akwai abubuwan da sun tafi, kuma in tana da aure dole zai taimaka mata. Da haka ba yadda za a yi martabar da mutum da yake da ita, ita ce take sa shi ƙarfin sha'awa ya je ya rasa ya zai ya je wannan istimna'in, wani ma ya je ya zina, Allah ya kiyaye. To da haka tunda baya da aure, ba da za a haɗa masa irin maganin da aka haɗa wa me wanda yake da aure. Saboda idan aka haɗa masa, kun ga zai dawo ruwa. Ina fatan an gane. Yawwa. Da haka dole maganin da aka haɗa wannan, dole za a masa tambaya don a san kalar maganin da za a haɗa masa. Sannan kuma da yanayin lokaci. Akwai wanda magani na wata ɗaya ya ishe shi, amma akwai wanda za a ga kuma sannan jiki jiki ne, kuma jini jini ne. Wani za a ga bai daɗe yana yi ba, amma ya tattara masa, ya tara masa matsaloli manya manya a jikinsa, kamar wanda ya shekara 10 yana yi. To haka dole shi ma nan za a auna a ga wani irin magani za a haɗa masa, sannan kuma tsawon wani lokaci zai kamata ya yi amfani da wannan magani. Wannan shine a taƙaice. 'Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. A yi haƙuri, wannan bidiyon ya ɗan yi tsayi, ba komai ba ne saboda haɗarin da yake tattare da wannan. Dole za a ja hankalin mutane da lalle lalle su yi ƙoƙari su nisanci wannan abun, don wannan abun bala'i ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Da yawa za ka yi tambaya sai ka ji ya ce wallahi sharrin shaiɗan ne, shi bai sani ba, wani abokinsa ne, wata ƙawarta ce, wani yawan kallace-kallace da sauransu. Gaskiya a san cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dole Allah zai tambayi mutum wato haƙƙin gangar jikinsa ko kuma gaɓoɓin jikinsa. Da haka muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, wanda suka shiga cikin wannan matsala, Ubangiji Allah ya fitar da su, wanda suke son su shiga, Allah ya kare su, ya kare mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.